Su da ƙarfi, gaskiyar akwai ta da ɗaci, na kai ta na yi musu zafi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Mai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garan ashan kushe ba. Take gare ni shi'ar London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani.
Hassan, Hassan, barka ka dai. Malam Hassan, ana jin sauti?
Alfarma dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma. Domin isar Imam Aliyu na zo ki dankalin.
Ok, Sheikh Royal, to mun gode.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi Jirgin da ke
To alhamdulillah. Ishaq Alqadiri, barka da zuwa.
Ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta, ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe.
Ina godiya, Malam Ishaqa Alqadiri.
Inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya.
Ok. Sa'ad Sani, mun gode sosai da kulawa.
Cikin ilawa sirrin Allah ka ba da lamuni gabarewa, mai hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya ba mu daman bullowa a majalisi na 42 a filinmu na tambaya da ansa, wanda ya yi daidai da ranar 1 ga watan 9, miladiya 2024. ‘Yan uwana masu mutunci, ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu aron wannan lokaci, ya so ya yarda ya sake gwada muna wannan ci gaban wannan program ɗin na tambaya da ansa. Kamar yadda aka sani a koyaushe, kafin in fada a cikin wannan majalisi wanda yake mai wahala, nikan tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗan Asadullahi Ghalib, shugaban muminai Ali ɗan Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a kansa. A lokacin da wani zai masa tambaya, sai Imamu Ali alaihi salam ya ce ma mai tambaya: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti.
Ya ce domin, ya ce lalle jahili mai tambaya don ya sani ya yi kama da malami. Malamin da yake yin tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. A cikin wannan lu'alu'an kalmomi na Amirul Mu'minina Ali dan Abi Talib, muna iya fahimtar cewa a fagen tambaya da ansa, jahili yana iya kama da malami. A fagen tambaya da ansa, malami yana iya kama da jahili. Allah ya kare ni, ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. Ya 'yan uwana masu mutunci, muhimmancin irin wannan fili, Imam Jafaru Sadiq alaihi salam ya ba mu wani shiryarwa wadda za mu kiyaye faɗa haɗarin wannan fili ɗin na tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa yana daga alaman jahili azarɓaɓin ansa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kafin a nusan da shi me ake so a faɗa mai. Gaggawan ansa tambaya ba tare da ka san me ake nufi ba yana nuna jahilcin wanda aka tambaya. Gaggawan bijire ma ansa ba tare da ka tsaya an nusan da kai me ake so a faɗa ma ba yana nuna jahilcin wanda yake yin tambaya. Wannan yana nuna muna akwai haɗari, akwai zamiya a cikin wannan fage ɗin. Daga haɗarin irin wannan, yana halakar da addini. Akwai riwayar da Mufaddal ɗan Yazid ridwanullahi alaihi yayi daga malaminsa Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi. Imam Jafaru Sadiq alaihi ya ce wa Mufaddal ɗan Yazidu, ina hana ka daga wasu halaye ƙwara biyu. Ya ce wayannan halayen a cikinsu akwai halakar mazaje. Ya ce na hane ka ka bauta ma Allah da addinin da yake ɓataccen addini, addini na ɓarna, kar ka bauta ma Allah. Wannan yana kawo halaka ran kiyama. Ya ce kuma na hane ka da yi wa mutane fatawa da abin da baka sani ba. Wannan yasa nake roƙo ga Allah ya bani juriya, ya tabbatar da ni in tsaya iya abin da na sani. Abin da ban sani ba, in faɗa wa mai tambaya, ni da shi mu je neman iliminsa. Ba na ce shiri ne na kar a bari ta kwan ba, duk tambayan da ta zo na iya ansawa. Ba kuma ji na yi ba na isa ko ina da ilimin da zan zauna don a tambaye ni. A'a, ni mai neman ilimi ne, ba mai ilmantarwa ba ne. Har yau nema nake yi. Saboda haka, karatukan da muka yi da mawaƙif ɗin da muke da su, su suka tilasta mu mu zo gaban masu saurare mu zauna. Domin in akwai wani mai shubaha daga marayun iyalan gidan annabta, mu warware mai wannan shubahan in Allah ya yarda. In akwai mai tambaya, mu ansa mai abin da muka sani. In akwai mai son ƙarin bayani ga wani magana da muka yi a baya, mu ansa mai iya iyawanmu. In akwai wanda yake son ya yi muhawara da mu, ga mu a gabansa. In naƙadinmu za ka yi, ga mu a gabanka. Buɗaɗɗen maudu'i ne, ba mu haddade shi ba akan fiƙihu ko aƙida ko siyasa. Duk abin da ke da sila da addinin Musulunci, fa ahlan bihi. Gargaɗi na guda koyaushe shine ka girmama ni kaman ɗan adam, ko na saɓa da kai a aƙida, ko da na saɓa da kai a addini, ko da na saɓa da kai a mashaya, ka zo ka yi tambaya ko naƙadi ko ka buɗe muhawara ko ka zo da shubaha a bisa ga ladabi, yadda kai baƙona ne, ka girmama ni don in girmama ka. Kar ka sauka layi ko don na saɓa ma a ra'ayi, ko don na saɓa maka a aƙida, ko don na saɓa ma a mazhaba, ko don wata tsana da kake mini. In ka yi haka, yakan tilasta ni in yi raddu bil misl, ina mai da martani. To in haka ya faru, la samahallah, ba laihina ba ne, kai ne ka fara, wal badi'u azlam. Saboda haka da ikon Allah zan iya damƙin kaina, ma daman baka ƙetare iyaka ba, Baka sauka daga layin adab na tambaya da ansa ba ko muhawara, ni ma ba zan sauka ba, insha Allah. Lamban kamar yadda aka sani, ga ta nan an kafe, mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Namba ce ƙwara ɗaya tak wadda muka tanada akan a yi kira a bisa manhajan WhatsApp. Kasantuwan ni ɗaya ne nake zaune, ba za mu iya buɗe layi biyu ba. Wanda ya kira ba a ɗaga ba, gar ya ce ba a ɗauka ba. Idan wani ya riga ka a wannan lokaci, ba ma iya samun daman ɗaukan kiranka. In ko kira nawa ka yi bai samu shiga ba, ba mun ƙi ɗauka ba ne. Ka ba mu uzuri, lalle ba mu ƙin ɗaukan kiran wani mai kira, ma daman layinsa yana da kyau. Saboda haka, da ikon Allah subhanahu wata'ala, zan iya cewa layi ya samu ga waɗanda suke buƙatan yin kira ɗin. In Allah subhanahu wata'ala ya yarda, ana iya kira kamar yadda aka saba, a yi ɗarhin tambayoyi ko kuma wata shubaha da ake so a warware, ko naƙadi akan wani mawqif namu. Duk wayannan muna marhaba lale da abu mai kama da haka, insha Allah. Kuma maudu'i ne kamar yadda muka faɗa, buɗaɗɗen maudu'i, ba a haddade shi ba aka ce iya abu kaza ake iya yin tambaya a kansa.
A'a. Kuna ba kowa, ƙololuwar sani da daraja, an ba ku wadda ta fi ta kowa. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi ma gata. Ku ne sito na ilimin Allah, ko Jibril a nan ya kabira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓaci ku ke gyara. Makanike na gyara aƙida, ka saita mulhidai da nasara. Ranar muhawara sun kasa.
Sadiq Jibo, ina godiya sosai.
Ku ke cara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi ma gata. Darajar da Jalla ya ba ku, buri nake na ririta ta. A nan bari na kan ɗaga murya in kambama ka ya ɗan gata. Rana ta raina tafin hannu baya tare ta ba a fata. Ko da cikin dubun maƙiyan ku, in an taɓa ku sai na gata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ila.
Ai yanzu layin yana nan a buɗe a iya tunaninmu, insha Allah. Ina ga layin muttasil ne wanda aka kafe. Insha Allah, ƙofofi na tambaya suna nan a buɗe. Gobe idan Allah ya kai mu da rai, shine ranar 28 ga watan Safar, shine rana na shahadar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi. Wannan yasa muka zaɓi mu jinkirta sakin wannan ƙasida ɗin har bayan wayannan, har sai zuwa 1 ga watan Rabiul Awwal. Na'am, salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Sheikhuna Al-Fadil.
Barka da warhaka, mun wuni lafiya.
Alhamdulillahi. Me suna mai ke tambaya, mai kira?
Yakubu Saminu Ɗanmuri Gashuwa da Comrade Adamu.
Ok, Malam Comrade Adamu, ina fatan kana lafiya.
Lafiya kalau.
Akwai tambaya ne?
Ta'aziyya ga malam.
Na'am.
Na wafatin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shahadar annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama wa alihi, wanda aka kashe da guba a garin Madina. Na'am. Azzama Allahu ujurana.
Da kuma la'antar makasa imamuna Muhammadu Rasulullah.
Allah ya la'ance su la'ana mai yawa. Na'am. Na'am.
Akwai tambaya ne?
Yan uwa da kowa ga baki ɗaya.
To, muna godiya sosai.
Tambaya ta yi kuma ke miƙawa.
To, muna godiya. Azzamallahu ujurana. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Suna na Sa'ad Sani.
Malam Sa'adu Sani.
Eh, daga Zaria.
Daga Zaria, na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Barka da yamma.
Barka ka dai, alhamdulillah. Na'am, layin Malam Sa'adu Sani ya tsinke. Layin Malam Sa'adu Sani ya tsinke, Malam Sa'ad. Sai ka sake yunƙurowa ko za ka iya samun shigowa insha Allah. Wayanda suke kira kan asalin wannan layin ba shine layin da ake kira ba. Ga layin da ake kira nan, ku duba ku gan shi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai malam. Wa ke magana?
Abdullahi ne daga Bauchi.
Malam Abdullahi Bauchi, na'am.
Ina gaida malam, kwana biyu.
Ina amsawa, alhamdulillah. Na akwai tambaya ne?
Da tambayoyi kamar guda uku ne, malam.
To, ina jin ka, na ɗaya.
Yawwa, na farko ina tambaya akan wani abu da na ga mutane suna, menene halaccin sa ko kuma haramci a kai, kamar mace alal misali idan za ta yi wani abu da ake buƙatar sunanta da na mahaifinta ko na buɗe account ko abu nan, in tana da miji sai ta sa sunan mijinta a madadin na mahaifinta.
Na'am.
Yawwa, da kuma ina tambaya akan tarihin nan da ake bayarwa na Haruta da Maruta. Ya gaske wannan tarihin yake? Kamar yadda nake ji a gun ahli sunna suna faɗe cewa mala'iku ne wanda aka suke saukowa su yi kuma su shari'a tsakanin mutane. Aka ba su wani ismin lahi ga su koma haka dai har wata da shigo rayu. Malam, yana jina?
Ina jin ka, ina jin ka, na'am. Malam Abdullahi, muna jin ka, ka jera tambayan ka na uku. Ina jin ka, jera tambaya na uku, ina jin ka.
Yawwa, tambaya na uku shine dama kun yi bayani akan magana.
Magana me?
Masu sati 2 ko 3 baya da ya wuce, abin da ake faɗi haka ƙarshen suratul Tin. Yawwa, na ji kamar malam ya ce Allahu Rabbul Alamin ko?
To ban sani ba wace sura ce kake ka dan ka ce suratul Fil. Ban tunanin mun yi magana akan suratul Fil.
Suratul Tin.
Okay, to.
A suratul Tin.
To.
Alaysa Allahu bi ahkamil hakim.
Ina ji malam.
Yawwa.
To, sautinka ya, layinka ya samu matsala. Ba ma jin ka ga wa'annan tambayoyi, amma wa'annan tambayoyi guda biyu da ka yi cewa mace wadda ake a ambaci mace da sunan mijinta, na haramun ne, ba a kiran wani da sunan wanda ba mahaifin shi ba. Saboda haka ba a kiran mace da sunan mijinta, ana kiran mace da sunan babanta. Wannan wata ada ce ko kuma wani tsari ne irin na Turawan yammacin duniya suka zo. To wannan yasa zaka ga da yawa yawa waɗanda suke yan boko a wannan manhajin nasu sai a kira mace da sunan mijinta maimakon babanta. Magana akan Haruta wa Maruta, na'am, akwai bayanai da yawa da malamai suka yi tabbatarwa da korewa, har su mala'iku ne ko ba mala'iku ba ne. Bayani mafi inganci mala'iku ne. Idan kana so ka ce a Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, wa'annan sun zo ne a makanin ibtila'i, jarrabawa, gwaji. Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan. Saboda haka a cikin tafsir din suratul Baqara na yi bayani tafsili akan kissan Haruta wa Maruta, kana iya komawa akai insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ana barka da warhaka.
Barka ka dai.
Daga Kano.
Malam Muhammadu daga Kano, na'am.
Na'am. Malam, tambayoyi nake da shi guda uku.
To, na ɗaya.
Tambaya na farko, kamar idan mutum na sallah, to sai ya zo yana karanta Wannan sura da ke cikin Suratul Ahzab aya ta 50, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am.
Na'am. To a lokacin da kake bin wani sallah ko kake yin sallah, kana iya kai wa Annabi salati?
Eh.
Haka?
Ai gaba ɗaya ma ba zai yi ba a yi sallah babu salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan ita wannan ayan idan aka karanta ta haka ji, to dole ne kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi salati. Wannan ya bambanta sakafan Shi'a da karantarwan ahli sunna. Yanzu a cikin masallaci ahli sunna zaka iske mutum sama ga 10,000, a karanta aya ka ji masallaci, a karanta wannan aya masallaci yayi tsik, kawai ba a yi komi ba. Wai a nan ba a neman kai salatin, wai a nan abin suka ji kawai karantawa an kai. Alhali ai kira an kai, aka ce masu imani su yi, to me kake jira kuma? To wannan bambanci kenan. Kaga yanzu duniyan Shi'a, daidai da mai kiran sallah yake ya zo wajen ashhadu anna Muhammadar rasulullah, zaka ji masallaci gaba ɗaya ɗauka da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi. Wannan babu shi a duniya ahli sunna, an tsere su a wannan ɓangare. Riwaya tana cewa mafi rewan mutane, inji Annabi rahama, shine wanda aka ambace ni gun shi bai min salati ba. To ya za a yana kiran sallah a kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai mai salati ba? Ya za a yi ana iqama a kira sa ba kuma mai salati ba? Zaka ji masallaci cik ba motsi, amma liman yana cewa yana kai ƙarshen baja, zaka ji masallaci kamar coci ya haɗe da amin. Haka al'amarin yake.
Gaskiya ne, malam.
To malam, ina jin ka, malam.
Tambaya na biyu.
Na'am.
Za ka ji ana yawan cewa, musamman masu bege hakan nan, suna cewa ma Annabi dan Suwaiba. Shin wace ce ita kuma me alakan shi da ita? Duk da cewa ni ban taɓa samun wani.
Akwai Suwaiba wadda aka ce tare ne Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wadda kamar suna cewa, in ba na yi kuskure ba, na samu ishtibahi, ita ce wadda Abu Lahabin ya yanta ba da ta kamai bushara aihuwar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Amma al'allama Murtada, ba al'askari wancan, al'allama Murtada al'amili ya zo da ishkal akan wannan tarihin. Shi ne mutum na farko rayuwa na da niga ya kawo ishkali akan wannan tarihi a cikin as-sahih min as-sira. Ya kawo ishkalin wannan, dan haka kana buƙata ka nemi wannan littafi, juz'i 10 ne in ban kuskure ba. Juz'i 10 ne, ya zo da abubuwa da yawa, ya faffanna da tarihi da yawa. To a wannan wurin na ga ya ƙaryata wannan mas'ala, amma asalin soyayya daga nan take, alal kamala. Na'am.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe.
To Allah ya sana sani.
Misali kamar akwai kamar irin kamar marji'i na hakan nan misali. To sai ya zama da cewar ina iya in canja domin fahimtar na fi gamsuwa akan fahimtar wani akan fahimtar da yake akai. Sai in ɗauki in canja wani marja'iya in koma ma wata.
Wannan shi ake kira uduli a duniyan Shi'a, ka bar wani marja'i zuwa wani marja'i. Hakan yana faruwa ne akan wa'insu asabab. Lokacin da ka yi idiraki da marja'in da kake bi ba a'alam ba ne, domin marja'in da zaka bi sai ka yadda da wanga marja'i shine a'alam ɗin maraji'ai a zamaninsa. Malam, muna ta gayi wannan malam ɗan'uwa daga Kaduna, ina ce maka ba wannan number ake kira na akan ta ba, ka duba akan screen ga number nan, ka kira ya kai so biyar, ba ita ake kira ba, ka kula da kyau. Ina ta gaya maka. Malam, kuna ji na ko? Wannan kiran ya min tashwishi, ƙwaƙwalwa ba ta aiki bi. Zancen me nake maka?
Magana akan canjin marji'i.
Alhamdulillah, to shi ake kira uduli kenan. Marja'i da baka bin marja'i sai ka yadda cewa ka gamsu yafi kowa ilimi a zamaninsa. To idan kana bin shi sai kuma ka gano akwai a'alam daga gare shi, to daman ka ne ka bar shi ka je zuwa ga a'alam. Ko la samahalla inda adalan marja'iyyan ta faɗi, domin akwai ƙa'idoji da aka ɗora waɗanda sai wanda ya cika su yake marja'i. Idan adala ta yi ta faɗi, ko ya zama azzalimi ko mai son duniya ko abu mai kama da haka ko mai aikata zunubi, to nan za ka bar shi ka kama wani.
Wayannan suna daga hanyoyin da ake uduli daga wani marja'i zuwa wani marja'i.
Masha Allah.
To ina godiya sosai. To muna godiya, Malam Muhammadu. To insha Allah. Akwai waɗanda suna da asalin number na, wacce number da kuka sani, dan uwa, ba kanta ake kira na ba. Ka duba ga number na an kafe mai alaman ƙari 227 88 50 50 40, a kanta za ka yi kira dan in iya ɗaukan ka. Amma ita wannan asalin number ɗin da kake kira ba zai yi in ɗauke ka akan ta ba haliyan, domin tana saman wayan da yanzu muke aiki da shi. A kiyaye da kyau. Na yi ta faɗi yalla bai ji ba ne, kuma na ga ya karara, na gan shi akan layi. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, barka da warhaka.
Barka ka dai, malam. Na'am.
Sunana
Comrade Adamu ne ya dawo. Comrade, kaman layin nan naku yana da matsala. Kuma ka zan kaman na farkon kira. Amma na'am, ka faɗi tambaya in kana da tambaya, ka gayi da wuri, faɗi, layin ka bai da kyau.
Muna miƙa ta'aziyyar mu ne kawai bisa ga shahadan manzon Marja.
To. Ya Allah, ya Allah. Malam Bashir, Malam Bashir Abu Muhsin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya zai jagula mana aiki, Malam Bashir.
Allah Ubangiji.
Malam Bashir Abu Muhsin, muna ta gaya maka wannan layin ba a kiran mu a kansa. Ka saurare ni, ba a kira kan wannan layin. Akwai lamba ga ta nan an ajiye, kanta za ka kira ni. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na barka ka dai, wa ke magana?
Abdulmumin Abdulkadir.
Malam Abdulmumin Abdulkadir. Na'am, daga ina?
Kaduna.
Kaduna, na'am. To, ina ji.
Ina da tambaya game da hali na zamantakewa na iyali.
Ya Allah, ya Allah. Ban ji ba?
Na ce ina da zamantakewa game da zamantakewa na iyali. Kamar yanzu alal misali ina da mace zan ƙara aure. So ita wanda muke tare da ita, so Allah ya mun buɗi, ina so na siya mata kamar wani gida haka, na dai bata wani abu dai na mata goma ta arziki. Kaga wannan dai na yi ne don saboda mun daɗe tare, mun wahala, mun yi meme, ko ba haka ba ne? Sannan dai na san ko da Allah ya karɓi raina, sauran abin da na bari sai a raba tsakanin magada. In ne haka na yi kuskure ko mai na ba mahangan Ahlul Bait, a mahangan musulunci, yaya na yi gululi ko kuwa ko ba komai?
Malam, babu laifi dan ka ba da kyauta ga matarka ko ga wani ɗanka ko mahaifinka, babu ishkali, ma damansa da kai kyautan nan ba kana cikin rashin lahiyan da ake jin baka tashi ba ne.
Okay, to na'am.
To sai me?
To yawa, so sannan kaman akwai littattafai, ka san kaman marji'i wata marji'i wata sun bambanta. Ni nan ina da wani littafi nake karantawa na, ina ganin kamar na ko Ayatollah Sistani ne. Wani abin nan sunan babu ta waje da na karanta sunan littafin. To a ciki akwai abubuwa shi yayi da na kaman marji'in Shiraziya daidai suke da na Sistani.
Ni ban gane abin da kake magana ba.
Ina magana batun sha'anin littattafai ne kamar na Risala Amaliya.
Eh, Risala Amaliya, na'am.
Mutum yana iya ɗaukan kowanne ma ya kawai ya amfani da shi ko kuwa?
Malam, mas'ala, saurara ne ba, saurara ka je. Mas'ala akan abin da shahi marja'iyya ba wanda zai shige ma gaba, kai ne hurriyan ka ne, daman ka ne ka zaba maka ka marja'in da kake ganin a'lam ne. Idan ka yadda da wanga marja'i yayi kowa ilimi, to ka bi kawai.
To amma to ta yaya za ka yi kasancewa ya fi kowa ilimi?
Kai a wajenka ne, kai ne zaka shahasa shi, kai ne zai zama gwaninka, la la alaika. Karanta littattafai za ka yi na maraji'ai daban-daban, nan za ka gane wata ilimi.
Eh, haka ne.
To.
Masha Allah.
To, ina godiya. Saboda haka wannan mas'ala ce shahasa alamiya daga zauƙinka ne. Zauƙinka shine zai gwada ma wani a'lam ne. Wannan in ya karanta ya ga ba wani ne a'lam ba, wani ne a'lam. Shikenan, sai ka riƙa naka, ya riƙa nashi. Haka ne abubuwan suke tafiya. Ba faɗa ba faɗa dai. Yawwa, insha Allah. Malam Bashir Abu Muhsin, na ga kana ta kira, na yi ta gaya ma ita wannan number da kake kira ba akan ta kamata ka kira mu ba, ba za ka same mu ba yanzu akan wannan number ɗin. Ka kalla ga number nan da aka kafe wadda take da alaman ƙari 227 88 50 50 40, akan ta za ka iya kira ka same mu don ka yi tambaya. Yanzu nan ita wannan number da kake kira kana iya samu na ne kawai ina ƙare wannan program ɗin. Yawwa, saboda ka kusa ka katse mana layi saboda kira da kake yawan yi akan number ɗin. Ka yi haƙuri. Ka duba ga yanan, ga number na aje, kana aje number ɗin insha Allah za ta bayyana a WhatsApp ɗin, sai kai kira akan ta. Haka ake yi. Saboda ka in wanda yake da wancan asalin number na, to ba kanta ake kira na ba a wannan fili ne. Saboda kiran yana takurawa kuma yana kusan barazana ga katse muna layi ɗinmu na Facebook ɗin da muke amfani da shi. Saboda haka a kiyaye da wannan insha Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Alhamdulillahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Yawa. Ɗanjuma ne daga Bauchi malam.
To, Malam Ɗanjuma daga Bauchi, ina fatan kana lafiya.
A lafiya kalau malam. Alhamdulillah.
To.
Yawa malam, ina da tambaya kamar haka.
To, ina ji.
Shin yawa, in mutum ne wanda ya tsinci kamar tsintan kuɗi haka. Amma kuɗi sai ya kasance kuɗin ba su da yawa, kamar irin kuɗin mu nan 500, 200 haka. To su wane yanayi ne mutum ya tsinci irin kuɗin zai gabatar ga wani ya bi an ba samun shi ba?
Babu wani, duk abin da ka tsintsa wanda yake da ƙabiliyan ajiya, to dole ka aje shi, ka yi sanarwan shi ga mazanni ɗin da ake tsammanin a ga mai shi. Idan baka samu mai shi ba, kana iya ka ci wannan abin da zumman cewa lokacin da mai shi ya zo haƙƙi ne a bisa zimmanka za ka maida shi. Ina fata malam ya fahimce ni. Amma in abin da bai ɗaukan ajiya ne, kaman ka tsintsi kwandon tumatiri. Ka kwandon tumatiri yana ɗaukan ajiya?
A ba ɗauka.
To baka zuwa ka aje shi nan, ɓarna ce, sai ka sarrafa shi ko ka sayar da shi. Ran da mai shi ya zo sai ka ce to gaya a lokacin da muka tsintse kaza yake, haka muka sayar. Naka ne ka ci kuɗin kai jira nai, ko kuma ka mai sadaka da kuɗin niyaba a kansa, amma in ya dawo bayan ka yi sadaka biya ne za ka yi. Okay, to ina godiya. To ina ji.
Kamar muna wani yanayi ne yanzu a nan mu, kamar mu kawai da muke haka malam, mu kan mu mun iya kan haka noma da sauransu. To amma sai ya kasance akwai yawan shigowa a ɗauke ko a ɗauki wani ko kuma a ce sai ka biya kuɗin kwalla da sauransu. To tun dai muna jurewa kuma ya muka watse gari aka dawo, to kuma abin da ta kai da kuma sai muka samu irin wannan iya abin da za mu iya kare kanmu. To mutum, to malam, idan mutum aka kawo muku hari kuma kuka kai hari har Allah sa kuka kashe, tunda da ku saba kisa ba irin wannan abu ne ya wakana, to ya makoma kai da baka taɓa kisa ba kuma ka kashe irin wannan mutanen ya?
Malam, duk wanda ya ɗauko makami ya nufato ka, in ka ɗauka ka samu nasara kan shi ka kashe, shar'an baka da laihi. Hususan ko jihadi da ake cewa yana buƙatan izinin hakimu shar'i ko kuma yana buƙatar izinin iyaye. Idan maƙiya suka ruho garinku ba a buƙatar izini, kowa zai ɗauko makami ne a kare kai da mutunci. Saboda haka gakka ji haraj, idan wani mugu ya zo kashe ka, in ka samu dama ka mai kwanton ɓauna ka share ko 1000 ne, lada za ka samu. Na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Fatan an tashi an yini lafiya.
Alhamdulillah.
Yawwa, Aminu Sa'adu ne.
To, Malam Aminu Sa'adu, ina jin ka.
Yawwa, insha Allah. Da yake na ji karatun satin da ya wuce, wani ya yi tambaya akan yadda ake kiran ka da ɗan Shi'a London ɗin na ya Sheikh. Yawwa, to ni ke akwai wani malamin da na fara karatun imamiyya gun shi. To wata ran ya taɓa faɗan mun haka, ya ce ha su 'yan Shi'a London ɗin suna kama sunan Imam Khomeini su la'antai. To ni kuma dai tun daga rani na ji ya ce suna kama sunan Imam, ba ma dai wani nuni ba, kawai kama suna kuma su la'antai. Ni kuma na ga lokacin da yi ban dai na so a ce to kwanaki na taɓa tambaya kaɗan ci, to da gaske suna zagin Imam ɗin, suna la'anta shi, ko dai kawai irin yadda ake ce ma ɗan Shi'a London ɗin ne, duk irin magana ita ɗaya ce?
To, ka san abubuwa ne suka zo ma al'umman mu, wasu ne suka ɗauko wannan rigiman sun ka zo da ita a nahiyar mu. Wata rigima ce wadda take faruwa a wata ƙasa. Kuma na yi iyayi na in kauce ma irin waɗannan maganganu ɗin. Kana fahimta na?
Ina fahimta.
Su waɗanda suke so suna buƙatan inda su rayuwar mu hannunsu take, to za su jaye rayuwar. Amma ba za su iya jaye rayuwar ba, amma suna so su ɓata mu ta kowane hali. Da abin da muka yi da abin da ba mu yi ba, yanzu ma in ɗan Shi'a aje ƙwarya ƙarƙashin gado ta fashe, malam akwai hayaniya tare da kai malam da Allah.
Ok, bari na kauce.
Dama. Idan ɗan Shi'a zai aje ƙwarya ƙarƙashin gado ta tsage, zai ce ɗan Shi'an London ne. Ka shigo da magana ne mai girman gaske, wadda in zan tsaya in yi tahalilin ta, za ta ɗaukar mini lokaci kuma ba ta da yawa daɗi. Ba ni ce maka waɗanda su suke nufi 'yan Shi'an London ba sa la'anan waɗanda kai ka ambata, ba ni ce maka a'a. Amma abin tambaya, ku binciki mi sun kai tukuna hakan yake faruwa. Mushkila ka san akwai karin maganar Turawa suna cewa in aka rabin gaskiya, to ka faɗi rabin gaskiya, ƙarya ta cikakka. Da ni aka ɓadda ahli sunna ba faɗa musu rabin gaskiya ba, duk tarihi a ba su rabi a bar rabi.
Eh, a ce kuma a dinga shirin abun ba.
To haka aka yi muku ga kowace irin waɗannan ƙadiyoyin. Misali akwai wani clip da ake yawo da shi na Mujtaba Shirazi, wanda yake la'ana Khamenei a cikin wannan faifan bidiyon. Daga rashin adalcin da su waɗanda ka yi suka yi kuma da yaudarar da suka yi, ba su ɗauko jawabin gaba ɗaya ba. Yanzu mu da muke la'ana Abubakar haka ɗaya muka la'ana ta bai muna komi ba.
Akwai dalilai.
To shi ma akwai dalili. Kana fahimta na?
Ina fahimta ya Sheikh.
Allah yana cewa kar ku yi tambaya akan abubuwa, in aka bayyana su zai ɓata muku rai. Amma kai ka tambaye ni, bari in ɗan fusko, ban sani ba yalla ko ka taɓa ji, in baka taɓa ji ba wani ya taɓa ji. To tun da ke tambaya aka yi, kuma muka ce a tambaya, kaga wannan Mujtaba Shirazi, kana ji na?
Ina jin ka ya Sheikh.
Tare da shi aka yi duk abin da aka yi na gwamnatin Iran. Amma rigima ta ɓarke a tsakaninsu akan fahimtar wilayatul faqih da shural fuqaha. An jefa shi gidan yari, an dinga azabtar da shi har ya bar aihuwa.
A gwamnatin musulunci.
Kai ka waɗi dai in ma ta mice yanzu ina baka bisa a insafa in faɗa ma abin da ya faru ne.
Ina ji ya Sheikh. Ina ji, ina bi ya Sheikh.
Sai ya gudu ya yi London. In kai ne, astaghfirullah. In kai ne ya za ka yi? Za ka tsaya inda za a rufe ka gidan yari ko London za ka je?
Ai ba London Ya Sheikh, ko Amerika ta kama gaskiya, in dai za ka tsira da ranka da addini ka, ai ba za ka
To ka ji dalilin da ya sa Mujtaba Shirazi ya gudu ya tafi London. Yana can London, akwai wata ranar Talata da ake kira Baƙar Talata. Alu Shirazi Kiram suna kiran wannan Talata Baƙar Talata. Sai suka je ziyaran matansu da yaransu, suka zo ziyaran kabarin Muhammad Ashirazi. Da suka zo ziyaran kabarin Muhammad Ashirazi, yayan Sadiq Shirazi. Kana ji na?
Ina jin ka ya Sheikh.
Sai aka rufe su a masallacin Ma'asuma, aka musu dukan tsiya. Aka cire musu hijabai. An ka jefa su mota mai ƙaraman taga guda tak, aka matse su kamar sadin. Aka je da su a wannan dare, aka rufe su, ba su yi kwana ba. Mata da yara suna rufe, za a zo a dinga dukan ƙyaure, aka firgita su. Wannan jawabin da ya yi na wannan zaluncin da aka musu, a nan ne yake la'ana Khamenei. Kai kana cewa Buhari Allah yi mai albarka.
A'a, la'anta shi nake.
To dan me kuke rena mutane hankali?
Ai ni da yake wallahi.
Ku je ku nemi sanin abin da ya faru. Mu duk wannan tsayar kar muke ganin ta.
Insha
Kar muke ganin komi malam, shi saka gabe an shekara kowa ana ce mana kaza kaza, ba ma kula ku. Mun san ba ku san mi mun ka sani ba ne, shine yasa. Amma ku je ku nemi abin da ya faru. Wallahi cire musu hijabai aka yi. Har a wannan jawabin yake cewa yanzu yadda a cire ma Alawiyawa, Hashimawa, iyalan gidan Annabi, domin sadati ne, sharifai ne matan. A cire musu hijabai, a musu duka da bulala. Wannan adalci ne?
Gaskiya.
To in ya koma London ya zage shi, sai ka ce dan me ya zage shi, tunda shi ba annabi ne? Me yasa ba ku adalci? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Shehi, barka da
Ah, barka ka dai, alhamdulillah.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Mujahid ne daga Sokoto.
Malam Mujahid daga Sokoto, barka da warhaka.
Barka da warhaka, malam.
Barka ka dai. Akwai tambaya ne?
Iyalan gidansa.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu akan wula ahlul baiti. Na'am.
Muna kuma tsinuwa ga waɗanda tsinannu su Abubakar da Umar.
La'anahumullahu la'anan wabila. Ina ji, Malam Mujahidu. Malam Zulkifili, abin da kake faɗa cewa sauti yana wuce hoto, banda maganinsa. Matsalan internet ne, banda maganinsa, ba abin da na iya. Na'am, salam, ina jin ka, malam.
Yawa shehi, na ce kwanan baya akwai wani jawabin da na saurara da kai kana maganan Usmanu shi ma jinin Banu Umayya ne. To shi ne ka so na san mallam, ta ina ne Usman ya haɗa dangantaka da
Ajib, ajib. Ka je ka duba nasaba ɗin Usman. Ka je ka duba nasaba ɗin Usman bin Affan. Banu Umayya ne, yana cikin Banu Abdul Shams. Khalas. Da ka sai aka ce wani ba da ka san a ce wani Bahashimi, haka Abdul Shams. Shi yana daga cikin Banu Abdul Shams. Nasaban sannan ke Banu Umayya ne.
Na gode, malam.
Ina godiya sosai. To na gode sosai. Na gode, Malam Mujahid.
Insha Allah.
To insha Allah. Wato mutane na yi ma al'amura hawan ƙawara, kuma mu muna kauce ma irin wa'annan ababuwa. Duk wannan turhati da ake faɗa a kanmu da sauransu, in zan tsaya in fayyace abubuwan za su fito fili. Ba mu buƙatan irin wa'annan maganganu ne, ba ma son su ne. Da sun sani su shafa muna lafiya, mu yi abin da yake gaban mu, su su yi abin da ya dame su. Amma in za mu zo a yi wannan, za a ji kunya. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Ah, barka malam.
Kano ne ke magana.
Okay, Malam Salisu Al-Rafidi Kano, ina jin ka.
Insha Allah. Na da fatan ka wuni lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tambaya guda biyu haka. Masha Allah. Ta farko shine kusan satin da ya gabata wani ya shigo, to dai ya shigo da wasu maganganu haka da yawa dai, har kai mai wata tambaya da sauransu dai, sai ya kauce wannan din, ba haka yake nufi ba. To na so a ce na ji haka din da sauransu, magana cewa magana sai Yakubu Dini
Gaskiya sautinka yana katsewa, sautinka yana katsewa.
Yana
Ka koma gayi.
Magana Yakubu Dini wanda ya yi magana cewa ya fitar da fatawa da sauransu, kake cewa me yasa, ina jin tambayar da kake son cewa me yasa ya yi ba a rufe shi Sayyid Sadiq ba da sallahu da sauransu dai haka. To dai sai ya ce a'a, ba haka yake nufi ba. Shin hakan tambaya ta dai shine me dalilin da yasa shi ba a yi mai wannan abin nan din ba, a yi mai wannan rufewa ba da sauransu dai haka, ta farko dai kenan.
Lokaci ina magana ne akan shi wanda ya zaka ya ce muna ya ga an zo dubiyan Sayyid Sadiq Shirazi bai da lahiya ne, mai inkari, ya ce zai kawo bidiyo, har yau bai kawo ba. Inda ya turo min bidiyon lalle da na haska muku ita in yi bayani. Yana iya yiwa wahami ya samu, yalla ba Sadiq Shirazi ba ne aka zo dubawa. In ma hakan ya faru, ɗauka yake yi wutar ko ƙiyayya ya ƙarama ce, babba ce a janibin wa'yancan ɗin. To lokacin nake cewa ko yana tunanin to in haka ne misa ba a kama shi aka rufe ba shi, sai ce ba haka yake nufi ba. Wannan sai yasa nake faɗin dalilin, yalla shi yake buƙata ko?
Na'am, shine dalili gaskiya.
Dalilin da yake faruwa shine abin da yasa gwamnatin Iran bata kama shi ba, yake zaune a Qum har yanzu. Wasu dalilai ne ba guda ba. Abu na farko, an murƙushe mutane da yawa a baya. A yanzu gwamnatin tana fuskantar tahaddi da yawa a cikin gida. Kasadar taɓa shi yana iya haifar da wutar da ba a san makomanta ba, a san makoman gwamnatin ba. Tsoron haka yasa ba a yi mugamaran kama shi ba. Amma har yau har gobe a takure yake, baya da sakewa. Ka ji wannan?
Na'am, na'am.
Kenan an canye wasu da daɗewa, an yi ciko da su, yanzu inda ake wuyana wuyana ake yi. Ana iya kame shi dan bai ma gwamnatin yadda take buƙata, amma hakan yana iya sabbaba wata rigimar da ba a san makoman ƙasan ba. Don haka aka bar maganan garkame shi ko kashe shi da aka kashe yayanai, sai aka koma magana akan ce mai ɗan Shi'an London, a ɓata shi ilamiyan. Kaga ko banan nan wajen tattaki na 40, yadda mabiya wancan layin suka zo inda bi'isa ɗinsa suka dinga jifa su da duwatsu da takalma da robobin ruwa, suna tsine mai, suna la'ana nai, duk da sun ce ba a tsinuwa. Amma bari in ba ƙaramin misali. Ina Kamalul Haidari? Yana ina? Ko ba ka ji na ne?
Hello? Na'am, ina jin ka.
Na ce ina Kamalul Haidari, yana ina?
A ban da masaniya gaskiya.
Yana ƙarƙashin iƙama jabariya, da wuya ne bai yi tsauri ba. Shi ai kaga an gama an danne shi, kuma ina tabbatar ma in ba wani baiwa Allah ba sai da a hito da gawa tai. An ƙare.
Ka fahimce ni, malam?
Na'am, ina fahimta.
To da ka ga dalilin da yasa ba su iya yi mai hakan ba kenan. Fawon da yake da shi ta mabiya kasada ne a mai hawan kawara, a sa shi iqama jabariya ko a yadda ƙasan take a yau. Baya an yi ma waɗanda suke da ƙarfi fiye da haka, irin su Ayatollah Shari'atmadari da ire-iren su, kuma an yi an wuce a kansu, irin su Ayatullahi Muntaziri da ire-iren su duka. Saboda haka yanzu kaman ƙasan tana wani lokaci da ake wuya na wuya na ne, tsoron me zai biyo baya sa suka bar shi, ba wai dan hakan yana musu daɗi bane, ba dan yana musu daɗi bane, ba dan suna so bane. Na'am. Akwai wani tambaya ne?
Na'am, sai tambaya ta biyu shine kamar misali, kamar ayar da take magana akan Bismillahir Rahmanir Rahim, wadda take cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, haka dai zuwa ƙarshe. To shin wannan takan bayi ne ga in aka cire ma'asumai da sauransu, shin akwai muminan da za su iya rayuwa waɗanda ba za su guji juna ba ta wannan hanya, ko kuma a'a?
Ban san su ba. Waɗanda mu muka sani, ranan ƙiyama ma'asumai ne ɗaya za a kira da sunayen babanninsu. Kowane wanda ba su ba za a kira shi da sunan mahaifiyar shi ranan ƙiyama. Da haka kuma wannan aya ta haɗe waɗanda suke ba su cikin wannan layin, waɗanda suke ashabul araf. Da haka magana ne, sannan ka koma a cikin tafasir, tunda ɗalibin ilimi yake, za ka yi bincike a kai. Waɗansu tambayoyi muna da hanyoyin da muke iya fahimtan su. Ka koma ma tafasir ka gani. Saboda haka wannan bai da buƙatan sanin dawa dawa ne. Duk wanda yake mumini, haka Allah ya ce dai mutane gaba ɗaya haka za su faru. Halas. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Layin ka ya ɗahe. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na, wa ke magana?
Sunana Hayatu Muhammad Abubakar.
Malam Hayatu Muhammad Abubakar, na'am, Abuja.
Ala, yana da tambaya ne kaman guda uku haka.
To, Allah ya sa na sani.
Ala, na farko tambaya ne akan humusi. Mutum yana da yaro ne da yake makaranta a misali a waje. Akwai biyan kuɗin makarantar yaro a kan shi. So yana da kuɗi ne da yake so da yake biyan kuɗin makaranta misali da dala ne ka. Kuma dala ɗin yana yawan tashi. To sai ya zama mutum yana da kuɗaɗe da zai yake so zai biya kuɗin makarantar yaro misali na shekara 3 gaba ko shekara 4. To sai duka kuɗaɗen sai dala ya ajiye. Shin wannan kuɗin ya ajiye shi ne specifically saboda biyan kuɗin makarantar yara ɗin? So kaga zai shekara kamar shekara 2 haka yana suna nan suna kuɗi. Shin akwai humusi a kansu?
Ai malam, abin da kawai za a yi shine shi humusi bai kararwa, shine da yawa ba su gane ba. Wayannan kuɗaɗen kenan kamin ka ajiye su, ai sun shiga cikin humusin da ka hidda na wata shekara ko wannan shekara. Bari in baka misali. A wannan shekara sai ka samu za ka ajiye abin da ya kai miliyan 10, wayanda suka maka oba a cikin rayuwanka su suka hau, sai ka hidda humusi. Ka hidda humusi cikin wannan miliyan 10. To a cikin wannan miliyan 10, in ka ɗebe miliyan 7 ka aje gehe, ba su da humusi, an ƙare, an gama. Dama humusi bai kararwa. Malam, ka fahimce ni? Domin ai shekaran da ka hidda kuɗin ka keɓe su, ka hidda humusi ko?
Na'am.
To shikenan, humusi bai kararwa cikin waɗannan kuɗin.
Na'am, na fahimta.
Okay, bai kararwa. To ina jin ka.
To malam, tambaya na biyu kuma still akan humusi din ne. Misali ma'aikacin gwamnati da yake yawancin za ka samu akwai wanda suke yan kasuwa ko kuma wanda suke aikin gwamnati. So mutum ya fara ɗaukar albashi misali 1 ga watan 1. So kaga idan 1 ga watan 1 ya dawo ya zago, abin da ya ɗan saura ne zai cire humusi a kai. To sai ya zama da kuma shi kullum abun shi Hannu salarin ma lokaci kafin ya zo ana bin mutum ma bashi, in salarin ya zo zai cire ya biya. Wato dai abin da nake bi shi ne kawai da salarin yake to yake abubuwan shi na rayuwa. In salari ya zo ya kashe, ya yi bukatunsa, wani salarin ya zo ya yi bukatu, haka ne za ka ga har shekarar ta zago. Ko kuma shekarar ta zago sai zama a wannan watan da ya fara aiki din abin da ya rage dan kaɗan ne ko kuma bai rage ba. To ya labarin humusi akan wannan?
Amma ai humusi an ɗora shi ne akan wanda ya mallaki abin da ya fi ƙarfin shi, abincinsa da buƙatun rayuwarsa na shekara ɗaya. Idan irin albashinmu ne mai kama da tukuici na ƙasashenmu, je ka ka mutu. Zai yi wahala ma'aikaci ya samu wani abun da zai hidda humusi a kansa. Domin wani albashin wani bai wuce mai kwana 10. Da aka ce albashi, akwai irin masu ba da albashi na tsakani da Allah mai suna albashi wanda baka iya canye shi wata. Yalla sai wani wata ya zo yana nan, irin wannan ake magana, irin wa'annan albashin suna da humusi dan ba su ciwa shekara. Amma albashin da za a baka kwana 10 ya ƙare, wa'ancan 20 da dubara inda mai wannan tebur, duk masu teburkan unguwarku wani baka bi gaba nai, ina maganan humusi?
To malam, tambaya ta uku kuma shi ba kan humusi ba ne.
To, muna ji.
Akwai wani dan wani malami na Shi'a. To sai na je na magana akan Abu Abdullah cewa shi na kowa ne, shi yana magana kan haɗin kai ne da ahlus sunna ma da wanda ma ba yan Shi'a ba a zuwa taro. To har sai na ga yana magana akan cewa ai abin da ake buƙata a zamanin yanzu shine interfaith da interfaith. Shi ne nace malam, me malam zai ce akan game da wannan bayani da na ji wannan malam yayi?
Ka san na sha gaya muku cewa a yanzu ana ƙera wasu 'yan Shi'a ne masu ƙwaƙwalwar 'yan salafiya. Wannan fikira tasu ba ta nasara kuma ba ta ɓullewa. Imamu Hussein alaihi salam ba na Yazidawa ba ne. Imam Hussein alaihi salam na Hashimawa ne, na muminai ne. Imam Hussein bai yi mudahana da maƙiya Allah ba, bara'a ya yi. Da haka waɗannan abawaq waɗanda suke tallata siyasan wasu ƙasashe na cewa Ashura dole ta zama ta ɗauki ɗabi'u siyasi, idan ba a sa ba to ba Ashura kake yi ba. Dama shi ɗan siyasa, na gaya muku, ba su da addini, ba su da addini. Da haka shi wannan bai da wani ra'ayi illa wankin ƙwaƙwalwan 'yan wahada da 'yan takaribi da suka mai. Kuma yanzu kwana-kwanan nan ka san rigimar da ake nan gayi? Akwai jawabin da Khamenei ya yi kwanan nan, a cikinsa ya kwatanta waɗanda ba su goyon bayan Gaza da masu yaƙin Gaza da cewa Yazidawa ne. Waɗanda ke taimakon Palestine da 'yan, me yake da suna, 'yan Hamas, Husainawa. A wannan hiɗabi da ya yi, har yanzu wuta na ci halin da ake yanzu haka. Ka san me ya faru? Daga cikin 'yan Palestine ɗin akwai wani muhallili da ake kira Adduwairi. Ya yi raddi zazzafa, yana sukan Alhamna da cewa a daidai irin wanga lokaci wanda ake neman kan musulmi ya haɗu, yana tadda fitina, ka ji ba? Yana tadda fitina ta ɗa'ifiya, yana siffanta ahli sunna da Yazidawa. Ya ce mi zai hana shi ya kawo misali da yaƙin Ƙadisiyya wanda ya maida shi da kakanni ne musulmi, har aka kira ne Ayatullahi a yau. Ka lura da muka faɗa muku, muka sha gayi cewa duk wanda yake maganan wai ya iya sa ahli sunna ya yarda da shi, wahal da kai ne yake yi. Jagoran wahalan gaba ɗaya a yau raddi ake mishi a halin da ake yanzu.
Saboda ya siffanta maƙiya waɗanda ke faɗa da Gaza daga isa da duk mai ba su baya da Yazidawa. Sunnan da ake taimako ɗin waɗanda su sun ga kai su inda suke a yau. Yau su annan suna caccaka tai.
Na'am, ka gani.
Kaga duk ƙoƙarin da Iran ta yi, wanda ita mai da Hamas abin da ta zan a yau, ita ke sanada ta a yau, billahi azim yanzu haka raddi suke nan suna musu. Kaga ashe ba a iya cimma yarda waɗannan mutane. Jagoran wahadan gaba ɗaya a yau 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 an ce ɗan fitina ne.
Kaji.
To ka gani, sai ka bada magana wayannan abubuwan da ba sa yiwuwa. Saboda wayannan rawunan malam su bar ruɗanka. Yanzu mutane da yawa kawai ƙawace shiga ce irin ta 'yan Shi'a, amma ƙwaƙwalwan ta Wahabiyawa ce, ta Salafawa ce, 'yan Shi'an siyasa ne. Ba abin da ya haɗa mu da interfaith. Na'am, mu ba mu ce dole a yaƙi wanda bai Shi'a ba, musulmi ne ko ba musulmi ba, amma ka ce mu mu narke, su su narke, mu haɗe, wallahi ɓanna ce, ɓarna ce. Don haka za mu zauna da ku lafiya a unguwa, mu zauna da ku lafiya a gari, mu zauna da ku lafiya a ƙasa, mu zauna da ku lafiya, ku yi aƙidan ku, mu yi aƙidan mu, lakum dinukum waliya dini. Amma wani mayaudari ya zo ya ce maka wai ka narke ka haɗe da ɗan ɗariƙa da ɗan salafiya, yaudara ce, ba addini ake ba.
Malam, kullum abin da
Ka kira ɗan ɗariƙa, faɗa ma ɗan ɗariƙa ɗariƙa ɓata ce, ya koma Shi'a ce kawai gaskiya. Faɗa ma basalafe salafiyanci ɓata ne, shi'anci kawai gaskiya. Amma wani maganan duk ɗaya muke, wallahi ba ɗaya muke ba. Ba yadda za a haɗa haske da duhu, shari'a da ɓata, Bahusaini da Bayazidi a ce duk guda ne, a sa su a molo ɗaya, babu wanda ya muna wannan yaudara mu karɓa.
To Allah ya saka da Kana irin wannan magana, matsalar mu za ka samu an yi mutum yana shi'anci, yana noke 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 noke, kullum kana magana kan wannan noke noke, yana kawo mana ci baya.
Ina godiya. Shi'anci ne irin na 'yan siyasa, Allah ya kare mu. Na gode sosai.
Na gode.
Na to, insha Allah. Na'am. Saboda kaga yanzu yanzu nan da yawa da yawa wa'yansu ba san me ke faruwa ba. Haliyan rigiman da ake ciki kenan. Haliyan wannan misalin da ya ba da ya zama fitina, ahli sunna na nan na ta kuwa an ce ana ya raba kai. Kan gani? Duk miliyarorin da aka kashe waje a haɗa kan, yanzu jagoran haɗin kan an ce ya raba kai. Ba a iya musu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Ina magana da Muhammad Sani daga Sheikh.
Muhammad wa?
Muhammad Sani.
Okay, Potiskum, na'am, ina jin ka. Akwai tambaya?
Ina gaida ya malam.
Eh, ni ma ina gaida ka.
Da. Shikenan, za mu magana ya malam.
Na'am.
Akwai tambayoyi guda uku.
To Allah ya sa na sani.
Insha Allah. Akwai magana da nake so na tabbaci game da abin da wannan Professor Makari ya faɗa. Game da cewa shafa dai ta zo a Qur'ani, ko a karanta ko a duk shafa ne. Amma kuma sai an samu sunna ta ce a wanke shi ne nake son ƙarin bayani.
Malam, ka bar maganan Professor Makari. Professor Makari bai taɓa magana kan Shi'a daidai ba. Duk abin da zai faɗi kan Shi'a sai ya kuskure a kansa. Sannan magana ya ƙare tun da ya ce Ƙur'ani ya zo, idiraki ya yi da zai kira rigima. Tsohon zance ne, mun yi magana kansa. Na'am, ba ni wani tambaya.
Insha Allah. Sai kuma game da niyyar da za ta wani ɗan ɗariƙa in ya je zuwa gaida tattaki.
Ƙiyayya dawa? Ƙiyayya dawa?
Ɗariƙa suke nuna ga mabiyan su suke zuwa ziyarar tattaki ba mutum.
Ɗan ɗariƙa dama maƙiya Ahlul Baiti ne. Wai ce muku ɗariƙa tana bisa haɗin iyalan gidan manzo take? Wace ma? Wannan yaudara ne. Duk wanda kake gaira da wula'a da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa, gar ka haɗa shi da ahlul baitin nubuwa, ba su da alaƙa. Kuma ku koma a turasi ɗinmu, har a cikin, ka saurare ni malam, har a cikin Kafi akwai bayanin muhawaran Imamu waye nake tunani daga cikin a'imma tare da sufaye. Yana nan su Sufyanu Sauri, gwagwagwar da suka dinga yi da shi da su, yadda suka dinga kai mai hari. Haka wannan kawai ba na ga wani shekara wani daga cikin mawaƙan nan na Kano ya zo an ka jiran mai, ya tuba ya bar zuwa. Wannan ne abubuwan yake. Waɗannan mutanen kawai ku ba su da sha'aninsu. To sai mi? Ina jin ka. Ina jin ka. Ina jin ka, malam. Me ƙarin bayani? Aka ce magana ne ake yi akan in kun ka ƙare sallah ku je ku nemi zikiri, ku je in aka kira ku je zuwa ga zikirin, fas'au ila zikirillah, ku je zuwa ga ambaton Allah. Menene kake so a faɗa ma?
Suna cewa suna sa shi a kan duk lokacin da ya zama an sallar Juma'a kira, ya kamata ka dakatar da komai
da kake. Ana magana ne a zamanin da imami ma'asumi yake halarce, a zamanin manzan Allah, in aka yi kiran sallah ka je. A zamanin imam ma'asumi yana halarce, an kiran sallah ka je, amma yanzu ba haka ba ne. Domin akwai maganan da Imam Ali dan Abi Talib yayi a wata huɗubansa da yake magana akan Alƙur'ani, ya kawo hukunce-hukunce da kashe-kashe na Alƙur'ani. Yace akwai abin da wajibi ne ka san shi Alƙur'ani, akwai abin da ba wajibi ba ne, an yarda ko ka zan jahili Allah bai tambaye ka akan wannan. Ma'ana akwai wani hukunci Alƙur'ani in musulmi ƙare addini ne gaba ɗaya bai san shi ba, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Yace daga cikin hukunce-hukunce Alƙur'ani akwai za'ilun, akwai wanda yake za'ilun fil mustaqbal, wanda a gaba, zamanin gaba, yanzu an saukar da shi, amma zamanin gaba zai gushe. Ka fahimci magana? Yana nufin cewa akwai abin da shi, bari in gani yalla zan ga bayanin, bari in gan shi. Tunda ka ce shubha ce. Bari in ga yalla, bari in ga ko za ni ga bayanin da wuri. Ban san ko zan ga littafin ba, in ban ga littafin ba ka min haƙuri. In na ga littafin to na karanta shi yanzu. Insha Allah. Kamar littafin, ƙaramin littafi ne. Okay. Kar ka damu. Kar ka damu, insha Allah. Daga cikin abubuwan da Imamu Ali alaihi salam yake faɗi daga cikin Alƙur'ani, bari in ɗan ɗauko ma kaɗan. Yake cewa a cikin Alƙur'ani akwai abin da yake muhakam, akwai abin da yake mutashabih, akwai abin da yake fassararre, akwai abin da ya zo jumlance, akwai abin da yake bayyane, akwai abin da ya zo a rufe. Yace wa baina ma'khuzun misaqu ilmuhu, akwai abin da aka riƙe alƙawalin dole ka san shi, ba a baka uzurin ka jahilce shi ba. Wa muwassa'un alal ibadi fi jahlihi, ya ce akwai abin da an ka ba bayu dama su jahilci wannan abin, Alƙur'ani ba laihi ba ne. Bari in baka misali, kamar ka ƙare rayuwarka baka iya rabon gado ba, Allah bai maka azaba ya ce na saukar da ayar rabon gado baka iya ba. Wa baina musbitun fil kitabi farduhu, ya ce da kuma abin da farillancin wannan abin, wannan ibadan ko wannan hukunci a Alƙur'ani take. Wa ma'lumun fi sunna nushuhu, ko abin da a'a an san shi Alƙur'ani amma a sunna an ka gano an shafe shi. Wa wajibun fi sunna akhzuhu, ya ce akwai abin da wajibi ne a riƙe a sunna. Wa murahasun fil kitabi tarkuhu, amma Qur'ani sai ya zo ya muna rangwame, ya ce wannan abin a bar shi. Sai ce wa baina wajibun bi waqtihi, ka saurari maganan, Yace da abin da yake wajibi a lokacin Annabi, wa za'ilun fi mustaqbilihi, da hukuncin da a gaba zai gushe. Ka gane? Kenan a cikin hukunce-hukuncen Alƙur'ani akwai wanda yake wajibun bi waqtihi, a zamanin Annabi yake wajibi, wa za'ilun fi mustaqbilihi, wannan wajibcin a gaba ba wajibi ba ne. Kamar wagga ayar da kace a mahallin shubha da ake baku ita akan shubha, in an yi kiran sallah fas'au ila zikrillah ko, to tana a cikin abin da ake kira wajibun bi waqtihi wa za'ilun fi mustaqbilihi. Hukunci ne na wajibi zamanin imami ma'asumi ko Annabi rahama, sanda ba manzan Allah halarce, ba imami ma'asumi, ta gushe a wannan lokaci. Ka gane?
Na gane, malam.
To, na gode. Ina godiya sosai. Salamu alaikum.
Na'am, Sheikh, ina wuni?
Lafiya, alhamdulillah.
Hello, an wuni lafiya, Sheikh?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai tambaya ne?
Badamasi Yahaya da Akwai tambaya shi.
Ban ji ba? To.
Badamasi Yahaya.
Malam Badamasi Yahaya.
Eh, daga Faru, ya Sheikh.
Okay, Faru. Cikin jihar so ina ne?
A nan kai kusa da Doron, Sheikh.
Oh, kusa ga Doro, ka tai kaman ka kira ni wancan. To, ina jin ka.
Sheikh, kamar tambayar da nake da ita da Allah, kamar yanayin ƙasar mu haka, halin da ake ciki. Shin ya halatta mutum ya iya shiga irin siyasa haka har ya takara, ya riƙe wani mukami, duba ga yanayin ƙasar yadda take da matsalolin da muke fuskanta na jari hujja da dai sauran matsaloli haka na rashin adalci a ƙasar tamu?
Idan ka san za ka iya yin takara ka shiga siyasa, baka saba ma Allah ka taka wani doka a ciki ba, ba za ka yi maguɗi ba da yaudara domin ka ci zaɓe, kuma in ka ci zaɓe ba za ka saci dukiyar al'umma ba, kuma in ka ci zaɓe za ka yi adalci a wannan ofis naka, halas ne.
Alhamdulillah, Sheikh. Na gode.
To, Allah ya mana jagora. Na gode sosai. Insha Allah. Waɗansu al'adance rufe siyasa, akwai mawaƙif da yawa na waɗansu annabawa da imamai waɗanda suka tsayu da siyasan al'umma. Siyasan al'umma an hane ta ne sanda baka iya ɗaukan mas'uliyanta ka kare haƙƙinta. Amma idan kana iya riƙe amanan da aka baka, kana iya ɗaukan mas'uliyan siyasan al'umma, kai ka fi cancanta da ita. Kai ka fi cancanta da ita. Saboda haka wannan faraga ɗin da mutane na gargaru ke barin mutanen banza, ya kamata a kawo ƙarshensa, a gyara shi. A gyara shi. Saboda a san cewa siyasa al'umma dama ta mutane ne masu ƙima, masu amana, waɗanda suka san addinin Allah. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Malam, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ina godiya, malam.
Malam, kana tare da Muhammad Sa'idu Muhammad.
Muhammad Sa'idu Muhammad, na'am.
Na'am. Malam, na Allah ina son ƙarin bayani, akwai wani karatunka na satin da ya wuce. Na ji ka yi bayani akan kira'o'i da ake da su a karatun Alƙur'ani, ke cewa Hafsu shine mafi inganci.
Mafi inganci, na'am.
To malam, ina son ƙarin bayani saboda
Ai na yi ƙarin bayani, da ka ji na yi magana irin wannan, na gama bayani a kansa. Ina da karatu zama 10 akan Alƙur'ani gun sunna da Shi'a, je ka neme su. A wannan wuri na yi bayanai akai. Kuma magana ya ƙarasa, tunda mun faɗi cewa dai ba dai Jibril ya zo da su ba, su 10 gaba ɗaya. Mun faɗi cewa magana ce ta maluman luga. To wani bayani kuma ya rage? Mun ƙarasa bayani, malam.
Na'am.
Eh.
Malam, sai kuma magana kan Imamuna Mahadi.
Ajjalallahu farajahu sharif. Na'am.
Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka malam, ina jin ka.
Malam.
Ina jin ka.
Malam.
Ina jin ka. In layinka ya tsinke za mu je wani wuri. To.
Hello?
Ina jin ka nace malam, ina jin ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah gafarta malam, ina wuni?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya jama'a fa?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim Katsina.
Malam ya gafarta malam.
Amin, na gode.
Malam, tambaya ta shine wani shehi ne a muke da shi mu a Najeriya, babban sufi ne haka, sai ka ji yana kambama ilimin Ibn Taymiyyah fi matuƙa. To kuma akwai ƙananu da uwa kamar uwa ɗaya, kamar sun yi kamar uwa ɗaya uba ɗaya wajen aƙida ma tare suke. Shi babban su ne. To amma su kuma za su zagi Ibn Taymiyyah din, suna cewa jahili ne kaza, suna wulaƙantar da da kuma, amma shi kuma sai ga yana girma ilimin Ibn Taymiyyah.
To, ni ka san ban cika damuwa da sha'ani irin na irin waɗannan abubuwan, wane ko wancan ko wancan ba su damuna. Amma tana iya yiwuwa in fahimci waɗanda kake magana a kai. Yalla kana magana ne akan Prof Makari da gaske na ji yana yawan kambama Ibn Taymiyyah da kuma yaransa ko almajiransa ‘yan Bauchi, su kuma na ji suna fallasa Ibn Taymiyyah. A irin wannan ra'ayi mafi inganci mafi kyau shine na su ‘yan Bauchin da ke layya a Shehul Mariki na Ibn Taymiyyah. Domin gaskiyar magana ban san profesancin wanda bai gane cewa Ibn Taymiyyah ɓatacce ba ne, mal'uni ne. Ban gane profesancin wannan mutumin ba, ban gane ba. Domin iya ƙiyayya da gaba, in dai Ibn Taymiyyah ba nasibi ba ne a duniya babu nasibi. Babu. Saboda haka waɗanda suka ma Ibn Taymiyyah raddi a duniya, julla aksari ɗinsu maluma ne na ahli sunna. Saboda haka wannan abin da shi wa yake da suna wa'annan 'yan Bauchin ke faɗa shine hitaccen ra'ayi akan abin da ya shafi Ibn Taymiyyah, cewa ɓatacce ne, ɗan ruɗu ne, dallo ne, mudillun. Wannan shine hakikanin lamari. Kuma da gaske mu abin da muka sani, sufaye ba su yarda da Ibn Taymiyyah ba, aksariyan su ba su yarda da shi ba. Na ma akwai yan kaɗan daga cikin su, amma aksariyan su ma kun suka tafi cewa ka ce mai ma Shehul Islam kafirci ne da abin da ya kama da wannan. Ta sai me?
Tambaya na biyu, an gafarta malam, shine shi Ja'far, kwanaki ka tura ni taska kana je na bincika karatu, na ji karatu kuma alhamdulillah. Ja'far su kamar su Hamza ko Yahuza za a ce yaran Yaquba a tafsirin kan suratu Yusufa. To su yanzu annan ai mu amma an ga muta yan hannun dama a kira su annabawa ne, domin a gefen hannun hagu a hali suna da ana ce musu annabawa, ban san ba mu a namu halin su
Gaskiyar magana, ko a ahli sunna ban ji inda aka ce annaba ba ne. ‘Ya'yan Annabi Yaƙub ba annaba ba ne, Annabi Yusuf ne kawai a annabi, amma dai daga cikin tsatson ɗayan an ka fitar da annabi, saboda shi ne ina ganin Lawi, ina ga Lawi ne, saboda shi ma dalili da za a kashe Yusuf ya hana a kashe Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf Allah ya tsaye da annabta daga tsatso ne lokacin suka haɗu da Annabi Yaƙub alaihi salam, yana bisa doki bai sabka ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Yusuf, ka haɗu da hujja na kuma babanka baka sauka daga kan doki ba don girmamawa gare sa. Sai Jibril ya ce miƙo hannunka, yana miƙa hannunsa ya buga wani haske fita, ce mene? Ya ce an ɗebe annabta daga tsatsonka. Ka fahimta? Kenan sai ta koma tsatson Lawi, da haka Annabi Yusuf bai haifa annabi ba. Ɗiyan Annabi Yusuf ba wanda Allah ya ba annabta. Amma su waɗancan su 11 ɗin ba annabawa ba ne.
Allah gafarta mana.
Eh, ina jin ka.
Jafar al-Kazzab.
Na yi bayani akan Alam mun ƙare, ba kai kace Ja'farul Kazzab ba, mun ƙare wa'annan maganganun, yalla baka bi taskan da kyau ba.
In kuma ka bi, kaman ka maido mu baya ne. Mun yi bayanai, akwai karatukan da na yi wa'inda muke nuna cewa iya kusaci ga ka zama ɗa ga imami, in ka fanɗare ma hanya, ba ruwan Allah da kai. Saboda haka ake kiran shi Ja'farul Kazzab. Mun kare magana akan sa, Alhaji Malam, shaksiya ce da mun yi magana akan ta.
Allah saka alheri.
To, ina godiya sosai.
Malam, sai kira ga su Sheikh Royal. Allah ƙara musu ƙoƙari da bisa ayyukan su.
To, amin, amin.
Dan Allah dan Annabi sai su taimaka mana wajen aikin abin da ya shafi sauti, a ƙara ingantawa, saboda a taska da je su kamar karatun su Yusuf, zama na farkon nan bai sauka audio ya ce ba, kuma na san suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin su wanda
To, Allah ya kyauta. Gaskiya ne, gaskiya ne. To, mun gode sosai. Mun gode sosai. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Malam Mujahid ne da.
Malam Mujahid, na'am.
Yau malam, tambayar da nake shi akan malam fakuwar Imamu na Mahadi
alaihi salam.
Alaihi salatu wassalam. To malam, yanayin yadda ya faku misali, to shine nake son da Allah ƙara mun ƙarin bayani, da kuma akwai karatun da aka yi makamancin wannan, sai a shiryar da ni.
Malam, mun yi karatu mai sunan Mahadawiyya, ina ganin na yi kusan zama 40.
Na'am.
Don haka ka je ka nemi karatun, kuma ina ma shawartan ka ka ji shi daga falkan farko har ƙarshe, in Allah ya so za ka ƙaru. Na yi magana akan gaiba sugura, na yi magana akan gaiba kubra, na yi magana akan ala'im zuhur al-khatimiyya da ghairul khatimiyya da daulansa. Insha Allah ka je ka neme shi a taska. Na gode sosai. Muna ba 'yan uwanmu haƙuri, da'iman wasu tambayoyi mun riga wasu mun ma yi karatu a kansu. To kuma sai a maido su, in aka ce haka za a yi, ba da za mu tafi gaba. Kullum sai ya zama cewa abu guda ake yi. Saboda haka duk abin da muka san mun yi karatu a kansa ko mun ansa tambaya a kansa, to yana da kyau ya zama cewa an wuce wurin ne. Domin in ba haka ba, wata tambaya za ta kararo fiye da sau 10 ma. To wannan ne yasa kuke ganin in dai mun riga mun yi wannan, mun yi karatu ko mun yi bayani kan wata mas'ala, to muka ce ba ni ansa ta, ko kuma ko zan ansa ta, zan ansa ta sama sama akan baka ji baɗi. To amma zan baka wata makama, amma ka je ka nemi wannan karatu ne. Saboda in mun ce ko yaushe dan wanda bai ji muka ba da ansa, dan baka jiya ba ka zo ka yi tambaya kuma mu tsaya baka, yaushe za ta fi gaba? Ba ran da za ta fi gaba. To wannan shine dalilin da yasa gaskiyar magana duk lokacin da wani yayi wani tambaya wanda muka san wannan mas'alan mun yi ta, mun karanta ta, ko mun yi wannan bayanin, to dole mu maida ka a cikin taska, ka koma a can ka saurari wannan jawabi din. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad ne daga Kano.
Malam Muhammad daga Kano, na'am.
Allah, abubuwan abin da ya ni shine kamar wanda yi tambayar nan na ƙarshe akan karatu akan Mahadawiya.
Ya mi?
Wato, da alama ya bincika, domin ka san ina samun karo na bincike ni ma wani lokaci ire-iren su. Akwai sunayen da karatukan da ba su da suna a kai. Ka gane? So masu controlling wannan shafin suna ƙoƙari kamar yadda kowa ya sani, amma su ɗan ƙara ƙoƙartawa wurin sa ma kowanne karatu sunan shi.
Gaskiya ne. Wannan na lokuta.
Yanzu akwai wani. Na'am?
Kace akwai wani karatu, faɗi.
Eh, wanda ka yi akan Muawiya. So zama na 8 a jiki sai aka sa zama na 1.
Okay. To ka san Sha'ani na ɗan adam tana yiwa hali ne irin na gazawa ta ɗan adam.
So suna ƙoƙari. Eh, gaskiya.
Shine.
So wannan shine gaskiya, mutane da yawa
To, suna jin ku. Suna jin ku sosai, suna jin ku insha Allah. Na gode sosai. To insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yau.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Jauna wa ke magana?
Abdulrahman Muhammad, Garin Malam, Kano.
Malam Abdulrahman Muhammad, Garin Malam.
Kano, Najeriya. Na ce tambaya ta shine akan yanayin Siyasar Iran. Da yawa abubuwa da take ƙoƙarin yi na ja da Turawan Yamma da Amerika haka. Mafi yawanci ƙasashen Musulmi suna goyon bayan ta haka. Na ce banda irin su Yemen da Lebanon, akwai wasu ƙasashe da suka fito ƙarara suna nuna goyon bayan Iran a siyasar duniya gaba ɗaya.
Duk wani musulmi wanda yake a natse ba a firgice ba, baya kushe Iran a siyasar ta ga ƙasashen yammacin duniya. Bai kushe ta. Har waɗanda suke ake yi wa baƙin fenti a cikin gida irin mu da sauran waɗanda ake ce ma 'yan Shi'ar London da ire-irensu. Mu murƙushe masu sallah mumine da take yi shine a matsalar mu da su. Ba faɗanta da Isra'ila ba, ba faɗanta da American ba. Ka fahimce ni? Misali, dan kana jihadi kana faɗa da maƙiyi bai sa kuma ka danne mumini. Bai baka dama sai ka murƙushe mumini kuma dan ya saba ma da ra'ayi sai ka kai shi gidan kwasa ka rufe ko ka kama shi ka kashe. Baka da wannan hurumi. Ina ba ta gaba je ni. To su ko saɗahiyyan mutane abu guda suke kalla kullum, abu ɗaya suke kalla. Saboda haka gaskiyar magana, irin waɗansu mawaƙif na akan ƙasashen yamma suna ƙoƙari sosan gaske, suna ƙoƙari, sun yi ƙoƙari kuma suna ga yin ƙoƙari ɗin ma akan ƙasashen yamma ɗin. Kuma in kana magana ne akan wasu ƙasashe, na'am, ƙasashen Larabawa yanzu, ƙasashen na Sahyoniya, tun bayan yaƙin kwana 6 ne suke ce mai, wannan yaƙi wanda aka Jamal Abdel Nasir ya jagoranta, tun daga wannan lokaci mafi yawan sun zama ta ɗabi'i a ɓoye. A yanzu wanga zamani kuma sun yi shi a bayyane. Su suna tare da Isra'il ne, su muradun su muradun Isra'il ne. In aka kai hari Isra'ila, in Saudi aka kuka. In aka kashe sojojin Isra'ila yanzu da Saudiya da Misira da Imarat da na aka kwallowa. To haka abubuwan suke. To ina godiya sosai. Akwai wani tambaya ne?
Yawa, malam, ce wai ya ƙarfin kuɗin Iran yake ne?
Kuɗin Iran ba su da ƙarfi, kasantuwar wannan faɗa da ta shiga da American. Ka san waɗannan ƙasashe munafukan Allah ne. Inda ma su ƙasar ta Iran ba su da ƙarfin ilimi na sanin tattalin arziki, to da ba a san iya inda kuɗinsu zai kai ba, yalla da kuɗinsu zai lalace sama ga kuɗin Zimbabwe. Da irin da yalla kuma zai sabka ƙasa fiye da lokacin da aka ƙare yaƙin duniya na biyu a Italy. Yalla da in za ka sai man kurkuren baki kana buƙatar miliyan 10. Gaba ɗaya American ta kafa ƙarfinta wajen rugurguza tattalin arzikin Iran ɗin. Kuma wani ɓangare ta ɗan yi nasara, kuɗaɗenta ba su da ƙarfi, ta karya su, kamar yadda ta yi ma Lebanon, ta karya kuɗaɗen Lebanon. Duk wannan siyasan ne, suna buƙatan su sa matsi wa al'umma, su kifar da gwamnati ɗin. Saboda haka akwai abubuwan da ita American ta haƙa ma ƙasan Iran, inda a ce ƙasan Iran ba ta da ilimi sosai na duniya, na siyasa, na tattalin arziki, lallai da ta durƙushe gaba ɗaya. Amma wannan abin ya ɗan sa ba su iya nasara 100% ba, amma kuɗin su ba su da ƙarfi, malam.
Shikenan, na gode malam.
To, ina godiya sosai malam, ina godiya. Ina godiya sosai. To ba mu sani ba ko lokaci, kamar lokaci ya kawo jiki, saura minti 1. Saboda haka za mu iya cewa za mu iya karɓan kira ɗaya yanzu. In Allah ya sa wani ya kira, to wannan kiran shine kuma ɗan autan kira in Allah ya yarda a wannan zaman namu na 42, sai dai ya zama mu jira wani zama daban in Allah ya so. Saboda haka ala ayyi halin dai, in dai har Allah ya sa wani ya kira, to idan bai kira ba kuma to shikenan, wannan malamin shine wanda yake da tambayoyinsa kenan na ƙarshe. Sai mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ɗora abin da muka yi a bisa mizanin hasanatu ɗinmu, kuma ya ba mu juriya, ya ƙara muna ƙarfin gwiwa a bisa ga yadda saƙo ba tare da jin tsoron ko jin zargi ko tsoron zargi ba ko tsoron wani. Allah ya ba mu daman faɗin gaskiya ko ba ma so. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman kauce maɓarna ko da ta ba mu shawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani zama daban insha Allah.
Ga masu kin ma'asuma, ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imamu Aliyu na zo ki dankanin alfarma. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim ka agaje ni na sha zaki, tauraruwar gidan annabta.